الكريم. وهو البشير هو النذير وروحها ذا الكون ما أعلاه ما أحلاه. وهو المجيس هو الكريم وجوده إصلاح هذا الكون فهو جناه. قد طالما استسقى الغمام بوجهه فالمصطفى كنز الأنام هداه. بدر إذا قابلته ليس إذا نازلته بحر يفيض نداه. بل فوق هذا كله من جزئه ما الجزء عند الكل ما أدناه. فلذا إذا رام البليغ ثناءه ما نال في مده الجناب مناه. يا مصطفى الأكوان عبد جنابكم برهام فاشفع فيه ما أجناه. أخرجه من ليل الجهالة واكسر الإعطاء كي يهذا بما يهواه. أذكى الصلاة مع السلام مسرمدا للمصطفى المرجو فيض هباه. والآل والأصحاب ما داع دعا يا خير من ينتابه الأواه.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa al-bashiru, shugaba sallallahu alaihi wasallam shine al-bashir, wato wanda yake dukkanin kayan ni'ima da kayan albarka da kayan haske da kayan rahama da komai na Allah in dai na daɗi ne to agunsa za a same shi. Shine ma'ana albashiru. Dan isarsa cikin wannan sunan ne ma wata rana ya shiga wani ya fita da safe da shi da Abu Musa al-Ash'ari, sai Sayyidul Wujud ya shiga wani dausayi. Da ya shiga dausayin sai ice da Abu Musa al-Ash'ari ya komo bakin ƙofa ya tsaya. Saboda haka ya zauna a cikin dausayin an kulle ƙofa, sai aka kwankwasa ƙofa. Abu Musa al-Ash'ari ya ce da shugaba, ya Rasulallah, wani fa yana buga ƙofa. Shugaba ya ce, je ka ka buɗe ƙofar, kowaye in ka gan shi ka ce na lamunce masa aljanna. Kowaye fa, shi ne ma'ana albashiru. Ai dan sunan ne ba a san ƙarfinsa ba. Ka je ka ce duk wanda ka gani a bakin ƙofar, kowaye fa, in ka gan shi ka ce ni na lamunce masa aljanna. A dinga daddanna ƙafan. Aka kuma buga ƙofa. Ce ya Rasulullahi, ana buga ƙofa. Ya ce je ka buɗe ƙofar, duk wanda ka gani a bakin ƙofar ka ce na ba shi aljanna. Wannan ba sai shugaba ba. To shine ma'ana albashiru fa. Albashiru. Sai ya dawo can, sai aka kuma buga ƙofar. Ana buga ta sai aka ga fuskar shugaba ta canja. Ce ka je ka buɗe ƙofa, duk wanda ka gani ka ce na ba shi aljanna, amma ya yi haƙuri kafin ya mutu zai gamu da tashin hankali. Ka ji masanin gaibu mala, masanin komai kenan, sayyidul wujud wa alamun shuhud. Aka buɗe sai aka ga sayyidina Usman, na biyun kuma sayyidina Umar ne. To saboda haka wannan albashiru kenan. Wa huwa naziru, kuma shine naziru. Duk masifar ubangiji da bala'inta da tashin hankalinta da musibarta, idan ana neman wakilin da za a samu wannan a hannunsa, to shine Annabi Muhammad. Duk biyun ya hada. Aljami'u bainal bisharati wan nizarati, ya hada bishara da nizara. Idan tashin hankalin ya zo, to sai ka ga kamar ba a taɓa bishara ko ɗaya ba. Idan kuma ba shi sa ran da aka zo yaƙin Badar, an kama fursunonin yaƙi a ran shikenan, sai wannan mutum da ake kiran shi Ubayy bin Khalaf, Umayyatu bin Khalaf, yazo ya ce da shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya ce yana da wata godiya ya tanade ta, ya ajiye ta, jira yake ranar yaƙi ta kuma haɗa su da shugaba. Yace wai wannan godiyar kullum sai an fige mata dawa dami ɗaya. Yace da shugaba wai akanta zai wai zai wa shugaba mummunan aiki. To bai san da Naziru yake magana ba. Sai Sayyidul Wujud ya ce ana aqtuluka ala zahriha insha Allah. Ce so nake aje filin yaƙin. Yace na rantse maka da girman Allah, ni zan kashe ka akanta. Shi kadai Sayyidul Wujud ya taba kashewa a duniya, saboda sunan bisharar Albashiru ya fi ƙarfi a tare da shi. Bashiru duk yaƙin da ije, yakunan guda 9, yaƙi guda 27 ya je, amma yaƙi 9 ya zara kan sakali ya shiga. Amma masana tarihi an tabbatar tun da ya shiga fagen bai taɓa sara takobi ba. Takobin hannunsa kariya kurin yake da ita, saboda kai ishe kama takobi ka tafi jahannam. To karewa yake kurum, karewa yake. Yasa shehu yakan ce shugaba innal hashimi dahara magaza. Shugaba bai yaƙi ba, bala sadda udwana muradda zalala. Amma shi wannan sai izo ice da shugaban kaunu, in aka je fagen yaƙi ga abin da zan ma a kanta. Sai da lujudi ya ce a'a, ba kai za ka yi min wannan ba, ana aqtuluka ala zahriha insha Allah. Ni ne ni
ta akanta, inji Sayyidul Wujud.
To kaga ya faɗi magana shi kuma an gama rubutu. To shine da aka zo fagen yaƙi, aka zo ana yaƙin Uhudu, can sai ga wannan mutum ya tunkaro Ubay bin Khalaf, jikinsa duk kayan sarƙa ne malam. Ya yi shigar da in tsara masa takobi za a yi ba zai saru ba, in kibiya aka caka masa ba zai ciku ba, da kayan da ya zo kenan. Sahabbai su Sayyidina Ali ya ce muka rufe shugaba, muka rufe shi rub inda ba yadda za a yi wannan ya iya zuwa. Ai kurin sai muka ji sai Dolojo yana cewa hallu sabilahu, ku ba shi hanya. Sai na Ali ya ce muka ki ba da hanyar, ba za mu yadda ya taho ba. Sai ba shari'ati ya tuna ya nuna musu wancan alkawari da aka yi, ya ce hallu sabilahu. Nan gefensa sai ya karɓi wani ƙaramin mashi a hannun wani sahabinsa. To an ce da ya karɓa sai zulma ya faɗa ƙasa, sai ya karɓi na damansa kuma na Ubayy bin Khalaf. To fa nan ya riƙe shi a hannunsa, ina da sahabbai ku kauce, suna ƙara haɗewa jikinsa saboda wancan ya zo a san yadda za a yi da shi. Shugaba sai ya kama dokin da yake kansa, da yi musu wani irin siffa da i canja dokin nan, yi wani siffa da shi. Sai na Ali ce sai zama ba kafirin muke tsoro ba, shugaban muke tsoro yanzu. Yace da muka fita da gudu ta ɗayar na minhu kama ya ta ɗayar zubabu an zahar ba'ir. Yace kaman raƙumi wato ƙudaje su taru akan bayansa, in yi girgiza ya zaka gani, a duk watsewa za su yi. Yace haka muka watse muka bar shugaba, sai shi kadai a fili ma. Yace ga wannan balbeta a hannunsa yana wani irin fanka da ita.
An rasa wani sadauki ne a duniya zai iya wannan abin da wannan abin. Tun ran da ishi ba a kuma ganin wannan abin ba har yau. To Naziru kenan. To shi kenan sai ga wancan Ubay bin Khalaf ya taho, ga sahibu shari'at yana tsaye akan dokinsa, ya taho da gudu. Ai kurin sai aka ga mutum ya juyo da baya, ina ya kashe ni, ya kashe ni. Sai aka ga ina gangarowa ta bayan doki. Da aka zo aka ɗauke shi, sai aka ji gaba ɗaya ƙasusuwan haƙarƙarinsa sun karye gaba ɗaya. Ya aka yi masa wannan operation ɗin ba sani, saboda Naziru ne aiki a ran nan. Kuma an rasa wanda zai tambaye shi, wai shugaba ya kai ne kai wannan abin, saboda huwan Naziru. To nan waɗannan sunayen nasa guda biyu yi tasarrufi da su a bayan ƙasa wajen tabbatar da shari'a. Wani lokacin a yi amfani da albashiru, idan an yi abu yanzu a yi rangwame, a ba da falala a cikin bashiru. Wani ya ga sahabbai kowa ina kawo hidima, ana yi masa lamuni. Sai na Usmanu ma fa da ya kawo kuɗinsa da Sayyidul Wujud ya ɗaga su, ta yake ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da yau. Duk abin da kai kai ba komai, shi kaɗai aka ba wannan lasisin, ka yi komai ba komai, ba a taɓa yin haka ba. Wannan sai shugaba ce ko me ka taɓa yi ma an yafe ma yau, inda wani ma za ka yi gaba je kai abinka, amma ba wani abu da za kuma matsala a kanka babu, saboda shugaba da ya ɗaga wannan. To wani sahabi kaga da fiya ya je samo nasa, ya je samo wato ujirun zugubin, su ne gwalagwaje. Kasuwa ya je samo inda ake sai da rababbun kaya, tunda kuɗinsa na wannan ne. Izo iyayyanke ya samu go masu kyau iya ba, sai ya zuba a ciki je kai wa shugaba. Gashi nan shugaba ya dinga munna, ya dinga munna, ya ce barin kama tukuici, ya juya wannan kenan. Bashiru ne ya yi wannan aiki ke wa ruhu hazal kauni. To shehu sai kuma ya kallo shi ta bisaɗil haƙiƙati, shimfiɗar ilimin haƙiƙa, ya ce ruhu hazal kauni, sai da wujudi shine ran wannan samuwa gaba ɗaya, tun daga Adamul arwahi, tun daga annabi Adamu har izuwa ɗan adam ɗin ƙarshe, manzo Allah shine ruhin wannan halitta duka. Sirrin Muhammadu, sirrin Hamdu, Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To shehu sai ya ce ma a alahu, mamakin abin da ya ɗaukaka annabi, ma a halahu, mamakin abin da ya ƙawata shugaba. Wannan ado da yawa yake mala. In ka je Madina za ka ga wannan kalmar ma a alahu, ma a halahu. In ka shiga raudar nan za ka ga wannan. Ka ga duk wani buwayayye a duniya in ya zo gurin nan ba a ma san ya zo ba. Manya-manyan sarakunan duniya za su shigo su zo su yi ziyara, wallahi baka ma san su ba ma gaba ɗaya, baka gane su ba ma. To kuma ka je ka ga hiliya ado, sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa al-mugis, manzo Allah shine al-mugis, mai taimako. Al-mugis mai taimako, duk halitta shi ake neman taimakonsa. Kowa taimakon annabi yake nema, kowa taimakon manzan Allah yake nema. Idan kasimin nan bai aiki a kanka ba, ba za a ganka ba. Wani ya taba tambaye Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim, yace ya Shehu, ya ƙarfin inna ma ana qasimun wallahu yuhdi, me ake nufi? Shehu yace an kaga ganyen bishiya ya faɗo, Kasimu ne dakata bai bata madadi ba, sai faɗo. La haula wala quwwata illa billah. Shine fa ya faɗa. Me yasa ilimin mutane ke zamewa ne? Ce wa inna ma ana qasimun, ya aka yi aka manta wannan karatu aka ɗauki wani? Wa inna ma ana, kawai ni da kake gani na kawai nan ƙasar ifa a nan, kar kai wani tafsiri, yace ni ne mai rabo.
Ni aiki na in ta ɗiba ina duk wanda ka gani da abu a hannunsa ni na bashi. Yace ni kuma ni kadai Allah yake bawa. La haula wala quwwata illa billah. Ƙarfi kenan mana. Kuma yana nan a ingantaccen hadisin da ake cewa a shine asahul kutubi. Ko? A cikin Sahihul Bukhari. Duk wanda ka gan shi da abu ni na bashi. Ni kuma kadai Allah ni shi ni yake bawa. Wa inna ma ana qasimu wallahu yu'ti. Ina nan a hadisi. Allah ya sa kar mu manta da irin wannan karatu. Huwal karimu, shine alkarimu mai kyauta. Kyauta in kana son sirrin arziki to yi ƙoƙari ka roƙi Ubangiji isakki kullun da yake zuciyarka na wajen kasa bayarwa. A sa buɗe a buɗe maka wannan kullun ka iya ɗauko abinka ka ba wani. To billahi lazi daga nan ka samu alkanzul azam. Shikenan ka shiga wata fadama kuma da bata da iyaka. In ƙwarai kuwa. To manzo Allah da wannan ya rayu. Kyautarsa iri-iri ce mala. Kyauta ibayar in ka ya baka da daman nan, idan ka kewayo ɓangaren hagunsa sai ya kuma baka. Ta ai ɗazu ka bani ce yanzu wannan wato warisansa haka suke ma. Ya sa bayan kamar awa 2 na koma za mu yi wata magana, sai ya kuma ɗebo irinsu ya kuma bani. Nace ai ɗazu ka bani, nace to ai buƙatun ba su kenan ba, akwai wasu kuma a gaba. Kaji wannan koyi da shugaba kenan malam. Saboda wannan ba komai ba ne malam. Eh to wannan ka'ida ce dukkan rijalu suna kwaikwayon manzon Allah waɗanda suke so su dinga samun abubuwa da yawa, to za su samu wannan rabo daga kyauta annabi. Wajuduhu, baiwan manzon Allah, islahu hadal kaun, da baiwarsa aka gyara wannan halitta. Fa huwa ginahu, shi manzon Allah shine wadatar wannan talikai dukkaninsu. Kad dala mastasqal gaman biwajihi, an nemi ma shan girgije da albarkan manzon Allah. Fal Mustafa, kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama, kanzul anam, shine taskar talikai. Hudahu shine shiriyar talikai. Badrun, wani babban wata ne, idza qabaltahu, idan ka fuskanto shi. Laisun, kuma zaki ne. Badrun wata ne, idza qabaltahu laisun, in kuma kana yi gaba da gaba da shi to shi zaki ne. To sai an bashi ma haƙuri a nan, saboda ba a san abin da ifi zakin tashin hankali ba. Da akwai abin da ya fi zakin ma da shi za a siffanta shi, domin duk masifar zaki bai taɓa zuwa wannan mashadin ba. Ranar Hunaini, ranar Hunaini ba a taɓa yin wani sadauki a duniya. Ka san idan abin nan ana buga musu wannan gangan nan, yan masu wanda ake caka musu wukan nan, yan tauri, idan ana buga musu wuka suna faɗan wata magana su ce wai wuya a guri kaza ko? To wannan da sun daina da zai fi sauƙi. Sai a ce ko wuya a kura, ko wuya a ina ne, a warure, ko wuya a ina. To wallahi ba wuya a nan. Eh gaskiya ni duk sanda suka yi wannan kirarin Hunaini nake tunawa. Ka dan ka ce wai wuya a ya da kwari, me aka yi a can? Ba a yi komai ba wallahi. Aya inda wuya take, ranar da Banu Quraiza suka je suka haɗa taron dangi, wato yaƙin ƙare dangi za a yi a ran nan. Da Sayyidul Wujud ya kore su daga Madina, da suka tafi suka je Haibara suka zauna, sai da suka tara sojojin yaƙi mutum 10,000, suka ce ga sunan kan shugaba. Sayyidul Wujud ya fita, aka taho a nan gurin Allah yana cewa ka duftuyil muminuna wa zulzilu zilzalan shadida. To kaji inda wuya take mal. A ran nan da aka taho, alfadari ya hau a ran alfadari, wanda shi buƙata sai ji ana zubar da jini, yana jin karnin jini sai kuma dannawa. Shi ko doki in ya ga hanji a waje guduwa zai.
To shi ran nan alfadari ya hau sayyidul wujud. Da aka taho saura mutum takwas a tare da annabi. Mutum takwas ɗin suka komo bayansa. Ya miƙe yana cewa anan nabiyyu la kazib. Ga kuma mayaka kowa so ike yi masa mummunan aiki, su mutum 10,000 ne. Da ya nuna musu ya ce anan nabiyyu la kazib, ni ne shugaba Muhammadu annabin Abdul Muttalib, ni ne, ni kuke nema to gani. Da iga haka sai isa ko daga kan alfadarin nan, nan ya tafi zai yaƙi mutum 10,000 shi kadai. Yanzu wani ya kuma cewa da wuya wani gu? Eh? Ka taɓa ganin haka? Dukkaninsu kayan yaƙi ne na tashin hankali a hannunsu. Malam ya sunkuya ya ɗebi ƙasan nan a hannunsa, ina shahatul wujuhu wa anatul wujuhu lil hayyil qayyum, dan ya nuna wa duniya ba fa sai na zara makami ba, kun mun kaɗan ko 10,000 nan. Ya watsa musu, da i watsa musu malam, duk mutumin da aka watsa wa ƙasan nan ya halaka. Ko mutum ya dawo gida bai ƙara yin amfani a duniya ba. Wannan ƙasar da i watsa musu ta musiba ce. Ai wannan abin da i watsa musu ba a taɓa ganin abin yaƙi wani wifam na yaƙi da i kama da wannan ba. Mutum 10,000 fa. Rabbul izzati yana wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ce na rantse maka da girma na da buwaya ta ya shugaba, sanda ka ɗebi ƙasan nan ka watsa wa kafiran nan, yace na rantse maka ni ne ne wannan jifan, wallahi tallahi wannan hannuna ne, ni ne ne wannan jifan. Da kuma ce ai kamar ni ne nayi ai shine da sauƙi. Ce ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Masana ilimin hakikan larabci ba a iya ma ni ne ne jifan ba, da kama ɗin nan da lakin na da aka hada a ciki nan ne gamin tashin hankalin. Ma ta farko ma ramaita iz ramaita, sai walakinna da ma da walakinna da Allah ya hada, to a nan hayakin yake. Duk wanda yake da ilimi ya san me ake nufi da karatu, idansa sai yayi yaji a nan. Wata tiyagas ce mai tashin hankali, Ubangiji ya fesa wa duniya ita, ya ce kun ga yadda shugaba yake, kuma shi ba Allah ba ne, bawan Allah ne, amma Allah ya ce wannan jifa ni ne na yi shi. Amma ku sahabbai falam taqtuluhum walakin Allah, wallahi ba ku kuka komai ba, ku gafara duk tafiya ku kuka yi. Amma kai wa ma ramaita iz ramaita, wannan shine shugaba, wannan shine shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yasa ake so a zo gaban sa a gurbana, ai ta salati, ai ta hidima, ka ɗau tsawon lokaci kana yi. Malam mun ga darasi babba idan muka je Madina da Shehu radiyallahu anhu, idan aka fito har yanzu duk sanda muka je sai na je wannan gurin na zauna. In ya zo aka zauna ƙarfe 7 na safe, idan ya zaman sallah irin yadda sayyidi ya ɗin nan, in ka ga ya tashi sai sallah azhar za a yi, kuma ba zai magana ba har tun daga 7 na safe har zuwa lokacin azhar, salati kurin ake yi. Sai dai i canja zama, i juya, i canja zama, i dunkufar da kansa kur. Ko kai masa magana ba ruwansa da ba zai ma magana ba. Yace abin da ya kawo mu kenan, ci aiki muka zo yi. Malamin taɓa ganin hidima kamar wannan. Jikinsa i ɗau zafi, i ta kuka, i ta kuka. To malam ƙofa ce gwargwadon yadda kowa aka buɗe masa iya abin da zai gani kenan. To Allah ya samu ga abu da yawa. Barkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ke ce baharun yafidu nadahu, kuma shi shugaba kogi ne wanda baiwarsa take kwarara da'iman wa abada. Allah ƙara masa tsira da aminci. Kiyaman alal aqdami fi haqqi sayyidi ya tashi a kiɗi. Goma ta yi ko? Yawwa.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صفوة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا رحمة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا من فاتحيته لبديع الإيجاد براءة استهلال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا من خاتميته براءة المختم والكمال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك أيها الحجاب الأعظم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا عين المعارف الأقوم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا نور عيون الإنسان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا خاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا من خطب بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا جمال مملكة الرحمن.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا نور السماوات والأرض.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا من هو الراحة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا ثاني اثنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا معدن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا أول بارز التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا من ما زاغ البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا سيدنا محمد عبد الله
عبد الزاد. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا من جمع بين العبودة والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا صاحب التشكلات الباهرة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا قطب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا والدا وما ولد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا من حبه هو الدين والسلام.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد.
يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
وصل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله
رب العالمين.
Karanta Fatiha hadiya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha da Salatul Fatiha. Karanta kul huwallahu uku da Salatul Fatiha. Wannan tsayuwa da muka yi a nan gurin, mun karanta wannan maulidi hadiya ga shugaba alaihi salatu wassalam. Allah, muna roƙonka ka ba mu, ka gafarta laifukanmu. Allah, ka gafarta laifukanmu. Allah, ka ba mu khatimatu sa'ada. Wanda suka haɗa wannan taro, Sadisu, Allah ya saka musu alkhairi. Ahalin wannan gida duka Allah ya musu albarka. Wanda duk muka tsaya da sunan gaban shugaba alaihi salatu wassalam, duka Allah ya biya bukatun. Allah ka biya bukatun mu. Allah ka ɗauke mana dukkanin wahala. Allah ka ɗauke mana dukkanin damuwa. Allah na sayyidi Muhammadu Mahadi da mutum tare da shi nan, Allah ya ƙara masa lafiya. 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 Allah ya raye gidansa. Da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta masa kul huwallahu kafa uku. Muna gabatar da addu'a ga shi ɗan uwan Malam Sadisu Man Balarabe da ya rasu shekara 2 da suka wuce. Allah gafarta masa.
Amin.
Allah ya rahama kabarin.
Amin.
Ahalin gidan baki ɗaya da suka kuma ga Allah, Allah ya gafarta.
Amin.
Marasa lafiya duka Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Makota duka da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Mai yar uwa da ta rasu, Allah ya gafarta mata.
Amin.
Allah, duka wanda suka koma ga Allah a cikin Allah ka gafarta musu.
Amin.
Allah ka cikin iyayenmu.
Amin.
Allah ya gafarta musu.
Amin.
Manyan wannan unguwa dukkaninsu Allah ka yi da rahama a gare su.
Amin.
Allah ka jaddada rahama a gare su.
Amin.
Mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ka jaddada masa rahama.
Amin.
Mai girma Galadiman Kano, mahaifin su Muhammadu Aminu, Allah ya jaddada masa rahama.
Amin.
Allah ya kai rahama kabarinsa.
Amin.
Allah sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta musu kul huwallahu kafa uku hadiya ga ruhinsu. Da alherin da muka roƙa da wanda ba mu roƙa ba, Allah ka ba mu.
Amin.
Da sharrin da muka nemi tsari da wanda ba mu nema ba, Allah ka tsare mu.
Amin.
Maulan mu Shehu Aliyu Harazim, Allah ka yi da masa rahama.
Amin.
Allah ka ba mu albarkacinsa.
Amin.
Allah ka raye gidansa.
Amin.
Khalifa, Allah ka taimaka masa.
Amin.
Jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha, Salatul Fatiha. Garin mu Kano, Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Kasan mu Najeriya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Abin da zai zo iwar da zamu, Allah ka maganin sa. Allah ka mana maganin sa. Shugaba sallallahu alaihi wasallam. Dukkan majiyatan mu Allah ka ba su lafiya. Magabatan mu duka Allah ka ji kansu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi adada ma fi ilmi Allah salatan da'imatan ala. Zan ba da abin magana ga shugaban mu Sayyidi Mahadi ya cika mana da addu'a.
Zauna.